To sai na ƙarshe, ita'ul maridi auraqan maktuban alaiha talamisu bi hurufin muqatta'a. Ita'ul marid shine a ga an zo an ba mara lafiya auraqan, wasu fellaye, maktuban alaiha, a jikin waɗannan fellayen an rubuta talamisu, wasu irin zane, mun sha fassara shi a baya ko, bi hurufin muqatta'a, kuma gashi da haruffa yankakku, waɗannan ba cikakku ba ne su. Galibi wanda suke yi sukan sa sunan wanda za a yi ma ko wuri ko makamantansu. To wannan shi irin wanda ba su sa komai ne ma a cikinsa. Wa fiha jadawilu, a cikinta akwai zane kamar mai columns na timetable kenan, wa arqamun, da kuma lambobi an shigar da su cikin wasu columns ɗin. Ya amurhu bi ghamsiha, zai umurce shi da shi idan ya bashi wannan, ya ce idan ka je, ya amurhu bi ghamsiha, zai umurce shi da ya nutsar da wannan abin da ya bashi filma a cikin ruwa, ya tabbatar ya jiƙa shi a ruwa, ya jiƙu har ya nutse. Thumma yushribu ma'iha, sannan kuma ya sha daga ruwanta, ya rinka sha daga ruwan. Aw ya amuruhu bil iktisali minha, ko ya umurce shi da ya wanka da wannan ruwan da ya tsoma wannan abin a ciki ya shiga. Fa hadhihi ba'du alamati saharati. Yan uwa, wannan wani sashi ne na alamomin abin da ake gane masu sihiri. Ku sani su ma suna canza salo gwargwadon yadda aka to bankaɗo asirinsu. Saboda haka yanzu in suka ji wannan karatun suka gano yanzu an gane, to su ma fa ba zama za su yi ba, za su je su sake juyo wasu hanyoyin su fito da su. To zaman ki lafiya, ki kama malaman sunna. Kun fahimta ko? Waɗannan malaman 'yan ragadada, 'yan a taya mu addu'a, 'yan a biya mi addu'a, 'yan ai kaza mi kaza, 'yan a kai mu umara mi muku kaza, to su ne aka je kaga suna addu'a suna ribas a makabartan Baqiya. Ba laifi ba ne don an biya ma wani mutumin kirki da ake kyautata ma zato ya je ibadan umara kuma ya roƙa ma mutum Allah. Amma jin cewan su waɗannan wasu mutane ne na daban wanda wai aikinsu sana'ansu kenan, to wannan billahi lazi addu'ansu ba lallai ma ta wuce kunnin da ke kansu ba, saboda duk yawancin abin da suke sai da suka saba ma Allah suke yin sa, suna istikhdamin shaidanu. Ina fata mun gane ko a tsaya kan ana ganin ta zamiya. Na'am jama'a, kun fahimta? To saboda haka duk wani abu da za a ce akwai malami yana kaza, in ya faɗi wani abu, to a samu wani malamin sunna a tambaye shi, a tambaye shi wannan abin yana kan tafarkin sunna? Eh, bai saba ma sunna ba. Hadisi ya zo ana ganyen magarya ko ba a yi addu'a cikinsa ba yana karya sihiri, kaza kaza kaza, ya tabbata a sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma malamin shi bai iya haɗa maganin ba, amma an kauce ma tauhidi yana ganewa. Shine amfanin malamin sunna. An gane ko? Sannan na biyu, su kansu masu magani na Islamic abin nan ɗin nan, a tabbatar da abu biyu. Na farko, waɗanda suke masana ne, ba 'yan haye ba ne. Don yanzu ya koma business center, ya koma business center. Wasu yanzu kasuwanci kawai suke da abin abinsu. Sannan kuma na biyu, a tabbatar da kyautata zato na tsoron Allah wanda yake na tsoron Allah wanda yake. Dan a gaba za ku ji abin da gashi ya ce annisa'u was sahara, alaƙan mata da sihiri. Zai wahalan gaske mace ta taka ta je wurin mai sihiri bai lalata mata mutuncinta ko aƙidanta ba, zai wahala.